Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 14 na marubuciya Mama Mohsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Dan zuwan su Lagos, yanzu bai cika zama gidan ba kwata-kwata. Dan yana fita yawon neman na kanshi, yana da abokai da dama kuma masu manyan mukamai a gwamnati, amma shi ba mutum ba ne mai roƙo. Sai dai ya je musu ziyara a gaisa, amma bai taɓa nuna musu baya aiki ba. Ya imanin Allah ba zai bar shi haka nan ba, kuma wannan fafutukar da yake kullum tun zuwan su ta yi matuƙar amfanuwa, saboda tana mantar da shi Lawisa da baƙin cikinta. Kuma har yau ba bai zauna wa Hajiya na awa guda balle ta samu damar jefo mishi tambayoyin da suka cika mata ciki. Dan ta ji a ranta akwai wani abu babba da ya saka ya tattaro yaran suka taho nan. Suna tsaka da karatun su, don ko kusa ba a ma yi rabin tam ba balle a ce hutu aka samu. Ko da ta tambayi Iman karatu da makaranta, ce mata kawai ta daɗi ya cire su, ya ce a nan za ta yi wa ɗinta. Wannan maganar ta sa Hajiya ta ƙara zargin wani abu. Ba kamar yadda take jin surutun Shaidi yana faɗa mata irin abin da mom take a gida. Na irin rashin sakewa a gida kamar dodo, ko ya riƙa cewa mun bar momi a can dodo zai cinye ta. Wannan ma ya ƙara saka ta a cikin kokonto. Duk yadda ta so da wayo da dabara ta samu wani abin daga Iman, ta kasa samu. Dan ta hankalta da gargaɗin da daɗi da kuma tsawar da ya mata wancan ranar. Har yau bata mance ba. Dan har yanzu ba shirya suka yi ba, fushin yake yi. Dan ma ba su cika haɗuwa ba, sai dare idan ya dashi ma daga nesa za ta hango shi. Baya zama a falon. Baya zama a falon. Shi yasa idan kuma suna ciki yakan wuce sashen Hajiyar da take zaune. Kwanan sa 3 da zuwa ya samu ya mata registration na WAEC. Nan suwa nan kwanan nan za su fara tasu, saɓanin can da sai an jima. Tare da Nusi za su zana exam ɗin, amma bai kai ga sanar da Iman ɗin ba, ko Hajiya ma bai faɗa ma ba. Harkar su ta kasuwanci shi da Hussein abin sai gaba yake. Duk bayan kwana 3 suke samun alert na ribar su. Wannan kaɗai ya saka yana jin yar nutsuwa da ya rasa a cikin watannin da suka gabata. Dan Allah ya sani ya shiga halin haula'i na rayuwa. Ga jarabawa halin rashi, ga kuma jarabawar matan shi ta halin da ta jefa shi. Iman zuwa yanzu ta samu nutsuwa saboda ko da yaushe suna tare da Nusaiba, su yi hira har su gaji. In aike ne su je tare, wasu ƙawayen nata na da takan kai musu ziyara cikin kwana 7 da suka yi. Yanzu hankalinta kwance, balle ga hajiyarta a kusa, ta yi shagwabar ta son ranta. Ba ta da kewa yanzu, ga kuma Shahid da ke sa su dariya da surutun shi da labarai ko da yaushe kamar ako. Wadance dama ta su bata zo ɗaya ba, ita tana ganin Iman zubin munafukai ce. Ba ta hira cikin mutane sai bayan fage, shi yasa ba ta shiri da ita. Kuma ba ta sakin jiki da kowa a gidan banda ita. Sai ko shi Yazid ɗin, ko shi da suka rayu gida guda bata sake da shi ba kamar Aliya da Walida da Hajiya sai kuma Nusaiba. Amma shi da Maryam baya baya take da su. Ita kuma Iman na ganin ta Maryam ta cika masifa. Kowa ya san halinta na faɗan tsiya da abin da ya kai na faɗa da wanda ma bai kai ba, diyi take. Ita kuma ba ta son mutum mai faɗa, shi yasa take janyewa daga jikinta. Amma hakan bai hana ta ba ta girmanta ba. In kuma hira ta kama a yi. Bikin Maryam ɗin bai wuce wata 2 ba, shi yasa kullum sai Hajiya ta aike su kasuwa. In ba su je yau ba to gobe ko za su je. Wannan yawon ba ƙaramin daɗi yake ma Iman ba, saboda a can Abuja ba ta yin shi. Dadi baya bari, ko gidan ƙawayenta ba ta zuwa. Zuwa yanzu ta ƙware a harkar wayarta. Nan da sayo ba da iya sarrafa waya ba. Shi yasa cikin 'yan kwanakin da suka yi da zuwa ba inda bata sani ba. Suna yin chatting da ƙawayenta da kuma 'yan uwanta na wajen mamanta. Har mamanta ta suna chatting har video call. Ta matsu ta je ta ganta, za ta ce ta kai shekara guda da wani abun bata je can ba. A can Abuja kunya take ji ta ce ma daɗi za ta Kano, sai ya ga kamar ba ta son zaman da su. Sai fa idan Hajiya ta mishi waya ya kai ta ta yi kwana 2. To ba kwana 2 nan da ta ce su za ta yi baya barinta ta kara ko da kwana 1. Haka take yi, ya za ta yi da daɗi matsayin uba yake wajenta. Nauyinsa take ji sosai kuma tana ganin girmansa da kimarsa, yana cika mata ido yana mata kwarjini. Yau sun yi masifar gajiya da kasuwar don tun 8 suka fita, su ne basu da gida ba sai bayan sallar isha'i. Aiko sun ga kira daga Hajiya, ta kira su ya kai ba iyaka.
Na hankalinta a mugun tashi yake ganin 'yan matan nata har da amaryar suna can. Har yanzu da ba su dawo ba, shi bai ma san suna fita ba sai ranar. Ai ko ya ringa faɗa kamar zai ari baki. Haba Hajiya, ya za ki riƙa barin suna fita haka saka har su je su yi dare? Zuwa kasuwar dole ne, ba sai a bari sai direba ya je da su ba. Ta ce siyayyar kayan kicin ce, direba me ya sani da zan bashi ya siyo wa amarya kaya? Ita ɗin dai da za ta amfana da kayanta, gara ta je ta zaɓa abin da take so. Ga 'yan uwanta su taya ta, tunda ban san ranar da su Aliya za su zo ba, kaga san da za su zo abin da ya rage mana kaɗan ne. Lafiya kai ya cikin bacin rai ce, Hajiya, wai kin manta Legas ne? Yara irin su ba wuyar bata za su yi ba, kuma tun safe har dare uban me suke siya da ba za su gama kan lokaci su dawo gida ba? To zan yi maganin su yau ɗin nan, zan ga wanda zai sake fita ba da sani na ba. Ko ma me ya bari su Aliya su zo sai su je mana. Rike baki ta da mamaki ta ce, auni kake ma faɗa ko Yazid? Ya ce, a'a, ba faɗa nake miki ba Hajiya, ina dai nusarwa ne abin da ya kamata. Waɗannan yara ne ba san kansu ba, kuma ba fata ake ba, komai na iya faruwa, kin san yadda garin yake da ma kasuwar. Na Allah Hajiya ki yi haƙuri akan magana, ki gane me nake nufi. Ajiyar zuciya ta da sannan ta ce, haka ne Yazid, amma ai ana addu'a ba abin da zai faru. Na sani duk addu'ar dai, amma ki ƙyale zuwa kasuwar nan haka. Akwai sauran lokaci insha Allah ba abin da ba za a yi ba. Ta ce to shikenan, Allah ya sa haka. Ka ji ma ga sanan sun dawo. Wallahi sai yanzu na ji hankali na ya kwanta. Shiru kawai yana jiran shigowar su ya ci kaniyar su. Masu aikin su ne suke shigowa da kayan da suka siyo. Dan yau duk sun fi na sauran kwanakin yawa. Maryam ce ta fara shigowa tana rangaji, ko kula ma da Yazid din bata yi ba. Tana cewa, na rantse da Allah jiya yau kam ila sai kin ga samun jikina. Wai kin ji yanda kasusuwa na suke kwankwatsa? Wato damar da kuka samu ce ta baku aniyar da yasa kuke kai har dare a waje ko, saboda ba wanda zai yi muku faɗa. Ashe haka kuke gantali san ranku, Hajiya ta zuba muku ido. Ya faɗa cikin tsawa da ta saka ta saurin toshe kunnuwanta tana rintsa ido. Nasaba da Iman ne suka shigo suna ƙirƙira dariya. Iman na cewa cikin wata murya da alamun wani take kwaikwayo, ki bani dama dan Allah Nusaiba, wallahi zan zame miki farin wata mai haske. Mai haske miki gabanki da bayanki. Suka sa kyalkyalewa da dariya suna tafawa daidai sanda suka iso cikin falon da sajiyar suke. Yanayin yadda suka ga Maryam a ciki da kuma fuskar Yazid din ita ce ta saka su shiga taitayin su. Nan da nan Iman ta ji gabanta ya faɗi sosai, ta mamance da shi saboda rabon da ta gan shi har ta manta. Sumi sumi za su wuce duka musu tsawar da ta gigita suka da falon suka zauna ƙasan kafet suna zara ido. Iman kamar ta zura a guje haka take ji. Wato akuyar ɗaure ta samu sake ko, saboda ba mai saka ku da hana ku shi yasa kuke fita sanda kuke so, ku da sanda kuke so. Nasaba ce ta ƙarfin halin cewa, yaya Hajiya ce, za ki rufe min baki ko sai na tattaka ki a nan? Ke kuma kin samu dama ko? To ki bari in kama ki zaki sani. Ya fada yana kallon Iman ta saurin sun koyar da kai ƙasa tana muzurai. Gaban da sai dukan uku yake. Ya ci gaba da cewa, daga rana mai kamar ta yau duk uban da ya sake fita ba tare da sani na ba, wallahi duk inda ransa yake sai na bata shi. In kuma kuna ja dan Allah wani a cikin ku ya sake fita ban sani ba. Maryam ce ta ce, ka yi haƙuri yaya. Nusaiba ma ta ce, yaya ka yi haƙuri, cunkoso ne ya tsayar da mu wallahi. Amma ba ma kaiwa dare haka, ka tambayi Hajiya. Wani banzan kallo ya mata taimako Iman da ta kame waje guda, murya can ƙasa ta ce, daɗi ka yi haƙuri. Ya ja tsaki ya tashi ya bar falon. Wata da nauyi ajiyar zuciya duk suka sauke. Maryam ta ce, Hajiya a shahar gobe ya bai daina wannan faɗan ba, ka amma Iman kina shan azabar tsaro a Abuja. Dariya suka saka su duka, ita dai murmushi ta tana waigawa ko ya shige, sannan ta ce, ai tsaro kan muna shan shi. Hajiya ta ce, daga yau kam ai yawo ya kare, ni ma na huta da magiyar fita gidajen ƙawaye. Shi ko nan ai sai ku huta, dama kafafuwanku kamar na kare suke wajen yawo. Lucy ce ta ce, ai dai cewa ya sai da saninsa, to in har aka tambaye shi ba sai kai tafiyar ka ba. Wani kallo Iman ta mai ta ce, yarinya baki san waye daɗi ba, ki je din ni kan yar kallo ce. Maje kayan suka yi, Hajiya na gani tana kuma yaba da yanda suka iya zaɓen abu mai kyau. Amma kuma akwai tsada, din cikin satin ta kashe kuɗaɗe sun kai 300,000 da akan kayan kicin. Waya haka ma ba su gama ba. Shigar da kayan suka yi sannan kowa ta wuce don yin wanka da kuma yin sallah. Yinin ranar yau ta Juma'a bai fita ko ina ba. Duk yanda ya so kai yayi tunanin Lawisa abin ya faskara.
Dole ne ya yi shi. Yana kallon Shahidu wani tausayin yaron yake kama shi ganin yadda uwarsa ta zaɓi ta rabu da shi saboda son zuciya. Dan ma yaro ne ba wani damuwa yake ba, amma lokaci lokaci yakan tambaye shi ina momi, yaushe za ta zo Lagos ɗin ita ma. Yakan rasa amsar da zai ba, sai dai ya ɗauke mashi hankali da wata magana. Dan ma yana samun kulawa sosai daga ko ina. Su Maryam da Iman ga Hajiya kuma babu ta inda yake samun wata tawaya. Kowa yana ji da shi. Suna waya da Hussein sosai don a rana bai san yawan wayar da suke ba. Yana jinjina ƙaunar da Hussein ɗin yake mishi duk cikin abokansu daga Hussein sai Usman ya yarda da su da ƙaunarsu. Dan ya gama sakankancewa da mutane tun irin yaudarar da Jamil da Ogan suka yi mishi. Shi yasa kowa yake taka tsantsan da shi. Cikin satin nan Sunusi za su fara exam. Tun sun dukufa karatu babu ji babu gani. Dan Hajiyar ta sanar da Iman har da ita za su yi jarabawa. Ta yi murna ainihin, shi yasa ba ta wasa wajen karatu. Ba ta bacci sai biyu tana kan littafinta. Har Nusaiba na cewa wannan karatun ai yayi yawa. Ina za ta iya shi, kamar za ta kashe kanta. Hajiya dai ta kai makura ga rashin jin komai daga Yazid. Shi yasa ta yanke shawara tunda yana gida yau kan gara a yi ta ta kare. Ta tsitsiye shi sai ya faɗa mata abin da yake faruwa da shi. Dan ta riga ta gama karantarsa, yana ɓoye damuwarsa ne a cikin ran shi. Maryam tana school don suna final exam ne na digiri ɗinta. Nusi kuma tana kicin tare da masu aiki, yau dutinta ne. Jiya Maryam ta yi da yake ba su da exam. Ranar shekaran jiya kuma Iman ce ta haka suke yi kullum. Hajiya ba ta yarda su zauna a haka ba sa koyon girki ba. Dan ta sha mamakin ma yadda Iman ta iya aikin gida, babu abin da bata iya girka ba. Ta jinjina wa Lawisa don ta san aikinta ne. Dan har ta so tafi Maryam ma gwanin cewa Nusi dama yanzu take koya kuma ba laifi tana koyar kokartawa. Hajiya da Iman ne suke kallon falanta. Shaidu kuma yana zanen shi a cikin drawing book ɗinsa kamar babu shi a falon. Sama-sama suke yi da Hajiyar akan fim ɗin. Ita kuma tana duba littafin biology da za su fara da shi gobe. Kuma ta tabbatar ta gama komai, tana dai sake dubawa ne. Hajiyar ce ta katse ta da cewa daɗin ku yana nan kuwa Iman? In ji Hajiyar take tambayar ta. Rasta ji faduwar gaba, to ko ta meye kuma faduwar gaban ta tambayi kanta, sai ta saurin dawo da nutsuwar tana cewa wallahi Hajiya ban sani ba, na kwana biyu ma ban ma gan shi ba. Je ki ɗakin sa ki ga in yana nan ki ce ya same ni a ɗaki na. Ta faɗa tana tashi ta wuce cikin ɗaya daga cikin bedroom ɗin ɓangaren ta. Sai da kwala mata kira ta jiyo ce Hajiya zo ki gani na zana motar nan daidai, so nake na zana motar ki. Daga Hajiyar har Iman dariya suka saka mishi. Ta gaba ta bar shi dan ka biyo Shahid shirman shi yawa gare shi. Hanyar ɗakin ta nufa kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Haka take tafiya. Ita yanzu ga baki ɗaya tsoron sama take. Ya zama mafaɗaci, abu kaɗan faɗa da tsawa. Shi yasa ba ta yarda su haɗu balle ta abin da zai saka ya mata tsawa. Kwankwasa ta tana bakin ƙofar bata tura ba sai ta ji idan an bata izinin shiga. Kwance yake idan sarfe yana tunanin duniya ya ji kwankwasawa. Ba tare da ya buɗe idon sa ba ya ce shigo. Kamar mai tsoro haka ta murɗa handle ɗin ƙofa. Ta tura a hankali ta shiga. Sanyin AC da ya haɗu da ƙamshin ɗakin suna nusar mata a hanci har sai da ta limshe idonta. Sanda ya buɗe nashi don ganin wanda ya shigo. Suna haɗa ido ya maida nashi ya rufe, ta saurin yi mashi sallama ya amsa. A hankali still idon shi a rufe ta ce mashi daɗi Hajiya ta ce ka same ta a ɗaki. Ya buɗe ido ya kalle ta da wani irin kallo har sai da ta maida kanta ƙasa. Murya can ƙasa ya ce ki ce mata ina zuwa. Ta ce to. Tana juyawa za ta fita abun bayan ta ya sake yi da kallo. Mamaki yana sake kama shi sosai ganin za ta fice yasa ya ce mata zo nan. Gabanta ne ya sake ta sake jin ya faɗi. Ta da tana murza ‘yan yatsunta. Har ransa mamakin wannan girman nata yake. Wai duka nawa Iman ɗin take, yarinyar da kamar za ta karye saboda rashin kauri. Amma cikin wata biyun da suke shine ta zama haka. Saurin kawar da tunanin yana kallon ta sai mutsuke yatsu take yi. Ya ce gobe za ku fara exam ko? Bata iya dagowa ba ta ce i daɗi, kin yi karatu sosai? Ta daga kai. Limshe ido ya sannan ya ajiyar zuciya ce Allah ya ba da sa'a. Kar ki yi wasa kina ji na? Ta ce insha Allahu daɗi. Za ki iya tafiya. Tana sauke ajiyar zuciya ta wuce ɗakin su bata ma sanar da Hajiya ya ce yana zuwa ba. Saboda ji take ba ta shakar iska sosai.
Saboda sabon lamarin yana ba ta tsoro. Wani irin abu ne wannan? Littafin chemistry ta ɗauka ta fice can lambu don ta samu ta fita daga wannan sabon yanayin mai firgitarwa. Hajiya, da kanki kike gugar? Yazid ya tambaya bayan shigowarsa da sallama. Amsa mishi ta yi yana zama ƙasa a gefen ta ce, to ya zan yi tunda 'yan matan kowace akwai abin da ke gabanta. Maryam dai ta zama busy kwanan nan. Su kuma kowace kamar alhuda-huda karatu kawai suke. Shi yasa na ce bari na rage musu aikin. Jinjina kai ya ce haka ne kuma ganin Iman ta ce gani Iman ta ce kina kira na. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.